أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin addu'o'i garkuwar musulmi. A yau za mu ci gaba da addu'ar da muka yi wadda wato muka ce idan mutum zai sa sabin tuwahin shi sai ya karanta addu'a. Mun ji wadda ake a farkon darasi, wato addu'a da za ka yi lokacin da za ka sa tuwahi sabi. Da haka ga addu'a ta biyu, wato ta biyunta shine sai ka ce wato Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Kenan da wannan ga ta layi na sama da wannan layi na ƙasa, idan mutum ya lura zai ga wato guda biyu ne, amma guda ce aka raba saboda kafashi ce ta raba su. Da haka ga ta Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Kenan wannan ita ce addu'a ta satuwa hisabi. Ga ma'anar ta kace Allahumma ya Allah, lakal hamdu godiya ta tabbata gare ka, yabo da godiya sun tabbata gare ka ya Allah. Anta ka sautanihi, Allah kai ne ka tufatar da ni wannan tufafi, kai ka bani wannan tufafi, ka tufatar da ni shi. As'aluka khairahu, Allah ina roƙonka alherin da ke ga wannan tufafi ke, duk wani alheri da ya kumsa Allah ka bani shi, ka haɗa ni da alherin shi. Wa khaira ma suni alahu, da duk alherin da aka wato yi kayan da shi, aka ƙera shi ko aka haɗa shi, duk abin da ya kumshi abin da aka sarrafa wannan tuwahi, alherin shi Allah ka bani shi, da shi tuwahin kanshi. Sai ka ce wa uzu bika, Allah ina neman tsari zuwa gare ka, ina neman tsarin ka min sharrihi, daga sharrin da ke cikin wannan tufafi. Idan akwai wani abu na sharri Allah ka kare ni daga gare shi. Wa sharri ma suni alahu, da duk wani sharri da aka hada aka yi shi, ko aka kera shi, ko aka sarrafa shi, ko aka hada wannan tuwahi da shi, duk wani sharri da ke ciki Allah kare ni daga shi. Da haka dai wato addu'a ce tana kumshe da abubuwa da yawa. Ka nemi alherin tuwahin, Allah haɗa ka da duk wani sharri da suke kumshe da shi, ya kuma kare ka da duk wani wato ya haɗa ka da duk wani alheri da suke da shi, ya kare ka da duk wani sharri da suke da shi. Da haka wannan ita ce addu'a ta biyu. Ta farkon ta mun ganta a wancan darasi wato wanda ya gabata, za mu iya duba ta kaɗan, ga ta nan, ga ta ta sama, amma ta biyun ta ga ta wadda muke a kanta yau. Da haka dai wannan shine ma'anarta. Sai mutum ya ƙoƙarin bibiya na riƙewa sannu sannu, lokacin da zai abu sai ya karanta. Wannan shine abin da za mu yi a yau insha Allah.